Lale marhaban ɗinku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Kuma muna fatan masu sauraro za a yi mana afuwa saboda fara shirin a daidai wannan lokaci da lokaci ya fara shuɗawa. Kuma hakan ya samu ne sakamakon cunkoso na hanya da Bash yan Bash ya gamu da shi. Kasan yau Kano ta yi baki.
To ai ina gama Khadija, ba dan akwai kishin sai an ji mu ba a yau da ba za a ji muryata ba, saboda ai taro ne gagarumi wanda shugabannin jam'iyyar APC da ɗan takararsu na ƙasa da kuma bikin ba da tuta ga ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda mai girma gwamna zai da jigajigan jam'iyyar na ƙasa gabaki ɗaya, wanda ya kamata a ci nima ina filin Sani Abacha Stadium da ke nan Kano don ɗaukar labari. To amma da na fahimci abu ne wanda kila zai iya kai har lokacin da za mu gama wannan shiri, to ba wani abu bane ba, kin san duniya yanzu komai a sauƙaƙe ki. Idan na koma gefe na kunna rediyo na, ina jin Arewa Rediyo ma za ta jona kai tsaye.
Haka yake.
To daga nan kin san tun da mu jaridu ba muna buƙatar abin nan, maganan muke so mu ji. Ina daga cikin ɗan wani masallaci ma idan na ji na ɗan raɓi, idan na ɗauki labarin ba za ka taɓa tunanin ba na Sani Abacha Stadium ba.
Kai fakare haka nan sai ka naɗa komai.
Da na fita daga cikin wannan shirin zan je in kama su live in ji maganganun da za a yi, sannan kuma in zauna a rubuta abubuwan da suka wakana a filin. Kin ga an jefa tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya, Arewa Rediyo da masu sauraro ba su ji maraicin wannan shiri a yau ba, sannan kamfanin jaridar Blueprint, wadda ita ce jaridar da nake aiki da ita, ita ma ba za ta rasa labarin da take nema ba. Duka dai gaba ɗaya abin zai iya tafiya. Khadija, tun da ƙarancin lokaci ne yau, wani tsaraba kike da ita mai ƙarfin gaske wadda za mu ɗora yanzu?
To da yake zance muke yi na abin da ya shafi manyan zaɓuɓɓuka na ƙasa na shekarar 2023. Mun leƙa ƙungiyar nan ta 'yan aware.
Ta IPOB.
IPOB. Domin mu ji shin tun da lokaci ya ƙurato wani tanadi suka yi. Kasan su ƙungiya ce da ba ta ganin zare sai ta tsinka.
Kwarai da gaske.
Kuma ta kwana biyu tana matsa al'ummar yankin da suke sharafi. Hana su fita kasuwa a wasu ranaku na mako, hana su shiga cikin wani sha'ani na siyasa, sannan kuma ƙungiya ce wadda gwamnatin jihar da suke maka cokan basu batta ba. Misali, idan ka duba ko a yanzu sabon gwamnan jihar Anambra, Charles Chukwuma Soludo, yana ta fama da ƙungiyar ta IPOB. To amma yanzu ƙungiyar ta magantu kan shirye-shirye na babban zaɓe na shekarar 2023, inda mai magana da yawun ƙungiyar Emma Powerful yake cewa duk da cewar mun daɗe muna sukan lamirin harkar siyasar Najeriya, ko da dai mu dama bata shafe mu ba, in ji Emma Powerful. Ce to amma ba za mu hana gudanar da zaɓe na shekarar 2023 ba, ko da dai zaɓen mun san cewar tun yanzu an murɗe shi.
A to wannan kuma magana ce wadda mai hankali ba zai yadda da ita ba. Abin da ba a yi ba, to murɗewan me za a yi? Kuma ina ganin watakila sun saka kunnuwansu a cikin wato wani yanayin da sun daina jin abin da abubuwan da suke wakana a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya gaya al'ummar ƙasar nan cewa a gwamnatinsa a yanzu ba za a yi amfani da duk wata hanya a murɗe wanda ya ci zaɓe ba. Kuma ni na yi imani da wannan maganar da ake ce wanda duk ya ci zaɓe, in dai shine zaɓin al'umma, to za mu ba shi mulki. To wannan wata magana ce irin tasu, kuma na faɗa a cikin wannan shirin, idan masu sauraro za su, na ce zaɓen shekara ta 2023 tabbas za a gudanar da shi. Na ce kuma 'yan IPOB su kaɗai ba za su iya hana miliyoyin masu jefa ƙuri'a 'yan Najeriya daga yankuna daban-daban na siyasa wanda ake da su guda shida, a ce ku kaɗai 'yan tsiraru za ku hana ruwa gudu. Najeriya ba irin lokacin yaƙin basasa ba ne ba, saboda Najeriya yanzu ta kai irin wani matsayi na ci gaba da yawan al'ummar da ta wuce yau waɗansu mutane wanda za ki iya lissafa su da yatsun hannun ki su ce za su yi wa ƙasar nan cin Gaske na faɗa kuma a cikin wannan shirin, idan masu sauraro za su iya zama shaida.
Ƙasa ce ba alƙarya ba.
Na ce ba za su iya hanawa a gudanar da zaɓe ba, kuma babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati sai wanda gwamnati ta bari. To in muka duba, watakila sun auna a sikilin awo, sun ga cewa fitina da izgili ba za ta iya hanawa, saboda haka bari su yi amfani da harshe na diplomasiya domin kada idan an fatattake su lokacin da suke so su hana wannan zaɓe, su kurin cewa yanzu ai mu muka ce mun bari a yi zaɓe. Wato sun yadda su ɗauki credit ɗin a yanzu, kamar yadda suka ce wai tun kafin a ma yi zaɓe wai an murɗa zaɓe. To su kuma yanzu masu wayo ne da dabara suke so su nuna 'yan Najeriya cewa in ma an yi zaɓe, sun bari an yi zaɓe, su suka bari, maimakon su bari a yi amfani a biyo ta bayan gida a yi zaɓen a dole, su kuma su shafa idanunsu a cikin kunya. Gwamnati ta nuna ta yi amfani da ikonta, ta yi amfani da ƙarfinta, ta yi amfani da kwanji, ta tabbatar da cewa an yi zaɓe. To amma kuma akwai hanzari ba gudu ba. Ni ina ba gwamnati shawara, duk da sun yi wannan furucin, kada a ɗauka 100% wai ai shirya ce ta same su. Gwamnati ta yi tanadi a ɓoye ta shirya musu.
Tunda su iyayen ki murmura ne.
Tunda su iyayen ki murmura ne, domin watakila ta iya zama dabarar yaƙin da za a bari gwamnati ta kwantar da hankalinta, ta ki tunanin bari mu ɗauki matakin da za mu fito musu ta bayan gida. Watakila suna da wayan in aka sakankance aka ɗauka cewa 'yan IPOB mahaukaci ya warke, mahaukaci bai taɓa warkewa ba, sai dai ya samu sauƙi. To kin ga daga lokacin da aka ce an miƙe ƙafa, an yadda da imaninsu ko an yadda da cewa abin da suka faɗa na za a bari a yi zaɓe gaskiya ne 100%. Kai kuma yadda muka ga take-takensu da furucinsu, inda yau da mutane ne waɗanda suke yadda ƙasa ta zauna lafiya, ai ba tun yanzu ya kamata a tsaye da wannan al'amari. Sun yi ɓanna ta dukiyoyin al'umma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sun kuma yi tunani bari su nuna mutane ai su masu wayo ne. Gwamnati kar ta yadda da su 100%, kamar tuban 'yan Boko Haram ne da 'yan fashin dajin nan. Wani abu ne ba su ba suka ce sun aje makamai, kuma daga baya su dawo su ci gaba da abin da suka. Bahaushe in yi karin magana, Khadija, da ana ɗaukar wani abu bayan hadisi ya zama hujja, to da an ɗauki karin magana Hausa, mahaukaci aka ce baya warke
sai dai ya ji sauƙi.
To saboda haka kada su yi wa gwamnati ya birin birin, duk da haka a tanade su ko da ta bayan fage ne. Hukuma tana da dabarun yaƙi iri-iri. In ma wata dabara ce suka yi, sai sun bari lokaci ya kan kama su fito su hana ruwa gudu. To ita ma gwamnatin ba su same ta, ba su yi mata abin da ake kira ambush ba, kwantan bauna. Duba da irin salon yanayin yadda suke tafiyar da al'amuransu, kamar yadda muka faɗa a cikin shirinmu na jiya, 'yan IPOB ɗin nan ba wani abu ne su dai tunaninsu duk wata fitina da za su yi, fitina ce wadda suke so su jawo hankalin baƙi 'yan ƙasashen waje ko ƙasashe na waje domin su marawa tunaninsu baya. Su suna ganin cewa dama an daɗe mulki bai je ɓangaren su ba, kuma suna tunanin cewa watakila suna da abin da suke gani in sun samu goyon baya za su hana wa ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wai amma in kika duba statement ɗin, suka ce wai za su bari a yi zaɓe a Najeriya. To kin ga idan muka kalli abin a doron hankali, mai suke nufi, Khadija? Su ba 'yan Najeriya bane kenan?
Ito, to ai dama sun ce
Sun ma disowning ɗin kansu kenan, sun cire kansu daga tafiya.
Ko da 'yan Najeriya ne, amma ai sun ce su 'yan aware ne, ficewa za su. To kaga 'yan Najeriya ne waɗanda suka fita ko suka kwaye mata baya. To wannan kenan. Allah ya sa kuma gwamnatin za ta ankare da dukkanin waɗannan abubuwa. Yanzu bari mu tafi ga maudu'inmu na biyu. Makon da ya gabata akwai wani yunkuri da aka yi na aiwatar da juyin mulki a ƙasar Gambia. Ko daga dai gwamnati, jami'an gwamnati ta rundunar sojin ƙasar sun daƙile wannan yunkuri. To me yasa ba shi ake ci gaba da samun ire-iren waɗannan abubuwa na juyin mulki da fuskantar matsin lamba, musamman a ƙasashen Afirka?
To ai idan muka riga muka duba ƙasashen Afirka, daga lokacin da aka ce an yi mulkin mallaka a cikin Afirka, ƙasashe guda uku masu girma waɗanda suka yi tasiri wajen mallakar iko da haƙƙi da dukiyoyi da sunan mulkin mallaka. Wannan in aka duba za a ga cewa Wasu daga cikin ƙasashen da suke mulkin mallaka, idan muka duba Faransa, idan muka duba Birtaniya, idan muka duba irin su Portugal, irin su Belgium, irin su Italy, duk sun yi wato wannan mulkin mallaka. To Khadija, abin tambaya a nan gurin shine, su da ƙasashen Francophones waɗanda suke su ne renon Faransa, a tsari irin na tafiyar mulkin mallaka, har gobe su ba su fita daga mulkin mallaka Faransa ba. Duba da cewa a cikin ƙasashen nan wanda suke mulkin mallaka a Afirka, tsarin mulkin mallaka na Faransa ya bambanta da tsarin mulkin mallaka na sauran ƙasashe. Su yadda suke dama, idan suka baka mulki, kyautar nan ce da ake cewa an baka da dama.
Hagun ta ƙwace.
Hagun ta ƙwace. In sun baka, suna da sharuɗa guda uku. Na farko dai, har gobe hajji, kamar yadda suke ikirari, suna da iko akan makoma tattalin arzikin ƙasar da suka yi mulkin mallaka. Na biyu, suna da iko akan alƙiblar tafiyar siyasa da salon mulki a ƙasar da suka yi mulkin mallaka. Kai ko a zamantakewa da al'adu, abin da ake kira sociological factors, to za ki ga cewa suna da iko a kai. Na tuna wata magana da Diori Hamani bayan Nijar ta samu 'yanci a shekara ta 1960. Kin san Nijar da Najeriya kusan shekara ɗaya suka samu 'yanci.
Haka yake.
Dan bambancin wani lokaci ne abin da ya bambanta su. In kika duba, su sun samu a watan Agusta, mu mun samu a watan Oktoba.
'Yan watanni.
'Yan watanni ne tsakaninmu. Da Diori ya je fadar mulki ta Elysee a Faransa, ya zauna a tsakiyar manya-manyan shugabannin Faransa, suka yi masa murna, suka ce masa Faransa ta samu kanta, amma akwai sauran rina a gaba. Suka gaya masa ƙarara, suka ce mu duk ƙasar da muka yi juyin mulkin mallaka ba ta taɓa fita daga cikin takunkumin mu ba, muna da iko da ita akan assimilation policy ɗinmu wanda suke da shi.
Mamaya.
Na mamaya. Sannan kuma suka ce muna da iko akan makoma tattalin arzikin ƙasar duk da muka yi mulkin mallaka. Sannan kuma idan muka goyi da bayan duk wanda yake kan karagar mulki, matuƙar bai saba da irin huɗubar da muka yi masa ba da irin ka'idoji da sharuɗan, zai daɗe ana yi da shi. In kuma ya yarda ya saba, ya ce ba zai yi ba kamar yadda tsarin yake, to za a wayi gari sai dai ya ji wani yana mulki. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa har yau aka samu shugabanni da yawa waɗanda suna mulki. Yanzu mun sha ba da misali da Paul Biya na Kamaru. Tun shekara ta 1982 yake mulki a Kamaru, har gobe shine shugaban Kamaru. Kuma in kika duba za ki ga duk shugabannin da suke mulki a ƙasashen renon Faransa waɗanda suka daɗe a kan karagar mulki sun yi biyayya da kuma amincewa da jin huɗubar da ita Faransa ta yi musu. Wanda kuma yake Faransa bata isa ba, za a nuna masa bai isa ba. To abubuwan da ya sa yanzu kike gani juyin mulki a cikin ƙasashe na Afirka, abinda ana ganin kamar ya wuce, amma abin mamaki, me yasa yanzu abin yake tasowa? In kuma muka kalle yadda abin yake tasowa, Khadija, za mu gani still ƙasashen renon Faransa a yanzu su aka fi samu da ƙoƙarin juya gwamnati. Na farko dai mutanen su sun gaji, sun gaji da iko wanda kamar ba sa ganin ƙarshen ranarsa. Sun gaji da shugabanninsu waɗanda kullum masu ƙoƙarin da suke ya za a yi a gyara tsarin mulki a mai kwaskwarima domin su wuce da mulki, saboda da yawansu sun kafa daula, abin da ake kira political dynasty. Kowa ƙoƙari yake idan ya hau kan karagar mulki baya so ya sauka.
A miƙe ƙafa a ta sharafi.
A ta sharafi, a ta wadaƙa, a mallake kuɗin jama'a, har ma ta kai gargarar da zaka samu akwai wanda a cikin Afirka ɗin nan kowa ya sani, mun sha ba da misali da irin su Mobutu Sese Seko na Zaire, wanda sai da ta kai ta kawo ya tsiya ta ƙasarsa, ya azurta kansa da kansa, ya fi ƙasarsa kuɗi. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga mutane da suka gaji da irin wannan tsari na a kallafa musu shugaba, shugaba ya daɗe akan karagar mulki, babu ranar da zai sauka daga kan karagar mulki. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke manifesting a yanzu, suke bayyana cewa da yawa matsalolin da ake samu na tashe-tashen hankulan juya gwamnati a ƙasashen renon Faransa da suke faruwa. Demokradiyyar su ta kasance ba demokradiyya ba ce wadda aka santa da sunanta, demokradiyya ce wadda ake tankwasa ta a kuma saka mutane cikin wani takunkumin da ba su da ranar da za su ga sauyi irin wanda zamani da demokradiyyar zamani take zuwa da shi.
To idan aka tsaya aka duba, Khadija, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a yanzu ake ganin mutane suna nema a basu, dan kullum abin da suke kallo ba su samu yanci. Daga lokacin da aka ce an baka yanci, duk da su ma sauran ƙasashen da su ana ganin ba irin tsarin na Faransa ba, mu kuma dabarun da suka yi mana shine bayan sun yi mana juyin mulkin mallaka, musamman ƙasashen yammacin duniya irin su ƙasar Birtaniya da kuma shigowa Amerika daga baya, wadda ta kasance ma ita ce ta ƙwace kan Ya babbar kawa.
Babbar ƙawa.
Yau babbar kawa ita ce ma a duniya take ganin ita ce 'yan sandan duniya, a sakamakon faɗuwar rusasshiyar tarayyar Soviet da kuma wasu canjin al'amura na siyasa da ƙarfin ikon tattalin arzikin ƙasa da Amurka take da shi a yanzu, wanda ya ɗaran sauran ƙasashe da suke cikin ƙunshin ƙasashen da suke da arziki a duniya. Mu yadda suka yi mana, za ki ga sun yi amfani da dabaru da yawa na ƙirƙirar irin asusun ba da lamini da hukumar ba da lamini da ake da su na duniya, kuma suka kafa sharaɗin da in sun kafa maka sharaɗi, mutukar kana son su baka lamuni sai ka yarda da wannan sharaɗi.
Ɗaurin tankila.
Ke ɗaurin tankilar gaske. Kin ga wannan shi ma ya zama ba cinya ba kafar baya. Su waɗancan ƙasashe ne nan Faransa, su ƙa'idoji suka bi na tsarin mulkin mallaka wanda ba taimakon su ba, kullum suke ƙarƙashin karɓar umarni. Mu kuma da bama, mu kuma sai su waɗanda suka mulke mu da waɗansu makamantansu daga yammacin duniya sai suka ƙirƙiro hanyar dabara wadda ta yi kama da wancan, amma salon tafiya ne ba iri ɗaya ba.
Wa'yancan ka ce min an yi musu da baibayi. Ƙasashe renon Faransa. Mu kuma ƙasashe irin namu, uwayen ɗakin mu, sai suka yi mana ɗaurin tankila.
Eh, sai suka yi mana ɗaurin tankila.
Tana jika dai.
Hukumomin ba da lamini sai ya kasance cewa za su baka basussuka, za su sa maka sharaɗi. Sannan kuma akwai wani abu da yake faruwa: bayan sun baka lamini ɗin, sun kafa maka sharaɗi, a inda aka samu shugabanni a cikin wasu ƙasashe na Afirka sun kasa kai bantansu da kuɗaɗen laminin da suke karɓa, aka samu waɗansu marasa kishi suka yi sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma, ruwa ya koma kwari, to kuma ba 'yancin ba ne kuke da shi. Amma zahirin gundarin abin da yake faruwa a yanzu a ƙasashe na Afirka, ɓangaren Francophonie ɗin da nake faɗa ne nan Faransa, al'ummarsu sun gaji da yanayin yadda shugaba guda in ya riƙe ƙasa tun daga samun 'yancinta har zuwa yanzu shi yake shugabanci, saboda Faransa ta buga masa hatimi, saboda yana biyayya. Yana yanzu abubuwan da suke faruwa a irin ƙasashen nan, kika duba a Sahel, yankin Sahel, su Burkina Faso, irin su Mali da sauransu.
Kudu Sahara.
Za ki kudu Sahara, za ki ga abubuwa da suke faruwa na neman canjin gwamnati a ƙarƙashin tsari irin na Faransa. Ai gajiya suka da irin yadda Faransa take nuna musu mulkin mallaka.
To amma in haka ne, misali, tunda za ka ga yanzu in ka lissafin ƙasashe wanda suke yi wa uwayen gidajensu bore, uwayen ɗakin su, uwayen renon su bore, sun fara, adadin su ya fara yawa. Akwai yiwuwar kenan su waɗannan ƙasashe na yammacin Turai su kuma zauna a ce to bari a zauna a sauya yadda tsarin diplomasiyar ƙasa da ƙasa, musamman tsakaninsu da ƙasashen da suka raina, za ta kasance saboda a kaucewa irin waɗannan abubuwa.
Kwarai da gaske, wato abubuwa ne da suke faruwa ba a kai ga gacin za a yi haka din ba, saboda in hakan ya faru, abubuwa suna faruwa wanda yake zaka ga ba za ka iya taimako ko ba da wani ɗauki akan kansu faru ba, idan ba salon tsarin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take tafiyar da harkokinta a diflomasiyyar duniya ya canja ba. To waɗannan ƙasashe da suke ƙoƙarin yi wa iyayensu na goyo bore, kullum babu abin da zai faru sai illa a yi musu kutse, a raba kawunansu, a yi abin da ake kira divide and rule kenan, a riƙa ɗaukar makami ana goyon bayan ɓangare ɗaya na yaƙar ɓangaren ɗaya a cikin ƙasa, a raba kawunan ƙasar, a samu pro west, Hana ta zama lafiya.
a hana ta zama lafiya.
Ai yayi wuri a irin kutungwilar da suke, saboda a irin wannan kutungwilar ne ai duk wasu bukatunsu suke. Yanzu idan suka hada abin da ake kira arms race, sukuwar makamai a cikin Afirka, a yadda suke Yadda ake kuka yanzu.
yadda ake kuka yanzu.
Saboda haka idan ba salon diplomasiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne ta canja, aka ɗora ta akan turbar da ya kamata a yi, mutukar ƙasashen da suke cewa a yi, a yi, a bari, a bari, in dai ba su ne suka canja tako, to babu wata ƙasa da za ta iya canja tako. Kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya na idan muka duba ƙasashe guda biyar waɗanda su ne masu ƙarfin kujerar naƙi na veto power, waɗanda kuma su ne cikin kwamitin ƙunshin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kuma organ ne guda na Majalisar Ɗinkin Duniya, tana da rassa shida masu mahimmanci. Ɓangaren Security Council na ɓangaren kwamitin tsaro yana ɗaya daga cikin guda shidan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa. Wannan ɓangaren kuma shine mafi ƙarfi saboda mambobin da ke ciki su ne suke da ƙarfin makamai a ko'ina a duniya. Idan kika duba, akwai Rasha, akwai China, akwai America, akwai Faransa, akwai Burtaniya. Dukan nan gabaki ɗayansu ba wanda bai mallaki makamin ƙare dangi masu tarin yawa ba, sai dai wani ya fi wani yawan nasa. Sannan kuma in suka zo a cikin su biyar ɗin, sai kuma diflomasiyyar ta kasu tara. Guda biyu suna da aƙida ɗaya saboda tafarki ɗaya ne ya haife su.
Gurguzanci.
Guda uku suna da aƙida ɗaya saboda akan aƙida ɗaya suka gino.
Jari hujja.
Ita ce Faransa da Burtaniya Da Amurka.
da Amurka.
Kuma in kika zo lokacin da aka yi colonial expansion, kamar yadda Sir Walter Rodney ya rubuta, wannan masanin ɗan ƙasar Guyana, abin da ya faɗa ya ce ai ba wani abu ba ne ya kawo ita kanta ƙasar Turai ta durƙusar da Afirka, wanda yake cewa wai "How Europe Underdeveloped Africa". Ya ce ai da resources ɗin Afirka da albarkatun da Allah ya ba Afirka, da su Turai ɗin ta ginu, nan kuma ta yi amfani da ƙarfi, ita kuma ta sake durƙusar da waɗannan ƙasashe na cikin Afirka. To idan aka tsaya aka duba, za a ga idan tafiya ta yi tafiya, Khadija, su waɗannan ƙasashe da suke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya kullum ƙoƙari suke su bullo da resolutions, ƙudure-ƙudure da duk wani mataki da daftari da zai ba su tagomashi. Kuma duk ƙasashen da suka ce za su yi wani ƙoƙari su ga sun nuna wato jajircewa da ƙin amincewa da wannan tsari na yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take tafiyar da harkokinta, to za a wayi gari waɗannan ƙasashe renon Faransa waɗanda suka fara nuna suna nuna bijirewa ga uwar goyo, za a yi taron dangi a Majalisar Ɗinkin Duniya a ɗauki mataki a kansu, a kuma ƙirƙiri duk wani tsari da za a raba kansu da kuma shigo musu da duk wata kitimurmura da za su yaƙi junansu, da yadda kuma za su riƙa neman makami su saya wanda za su kashe kansu da junansu. Abubuwan ba za su kai gaci ba.
To misali, kan a kai ga wannan bash, an ce wai kowa ya sha daɗin inuwar gemu barin makogaro ne. Idan su waɗannan ƙasashe sun tsaya sun yi wa kansu karatun ta natsu kuma fa a ce su fitar da abin da zai fishe su, su zauna lafiya, su bi ka'idoji na hanyoyin da zai samo musu da ci gaban ƙasashensu, a ce barin wancan abubuwa ne gadar zare da waɗancan ƙasashe suka shimfiɗa
To ai su waɗannan ƙasashen waɗanda ake faɗa, lokacin da suka tabbatar da ana zaman lafiya, to a lokacin da su kuma suke ganin cewa ba haka tsarin yake so ya tafi.
Au, to na ji.
Su gwara su a gwaru a kai wani matsayi da za a riƙa zubar da jini don biyan bukatarsu. Ai duk wata fitina ta duniya, ba wata ƙasa da a duniya ba za ta so ta zauna lafiya ba, amma tsarin da waɗannan manyan ƙasashe na duniya suka ƙirƙiran wa ƙasashen da suke ƙaunar zaman lafiya shine yake hana su zaman lafiya, ba dan ba sa so su zauna lafiya ba.
To Allah ya kyauta. Bari mu tafi ga masu sauraro. Yau lokacin namu takaitacce ne saboda shiri na musamman da za mu kawo mai sauraro nan gaba kaɗan insha Allahu na gabatar da 'yan takarkaru da wa jam'iyyar APC za ta yi a nan jihar Kano. Don haka za mu tafi kai tsaye ga tsarinmu na faɗin ra'ayi. Masu sauraro, kuna iya tarar mu a layin waya 090 8712671 5 inda za ku aiko da rubutaccen saƙo a dandalinmu na WhatsApp. Sannan za ku iya kira kai tsaye a layin mu 0700931931931, wato 0700931931931. Sannan kuna iya tatsan mu a dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1. Akwai Awal Gentle daga unguwar Sabon Garin Gadan, ya ce ni akan maganar 'yan ƙungiyar awari ta IPOB da suke yi, ya ce ni har kullum mamaki nake, a tambayin mun Baba Bash, wai shin gwamnati ba za ta iya magance su ba ne a daina jin su gaba ɗaya? Saboda a can fa akwai ranaku da suka haramta fita. Allah ya saka da
To ai ina jin da wannan ya ji mu. Ai je mun yi magana akan wannan batu. Nake cewa duk mutumin da kaga ya ci shi gagarere ne.
To sai dai in ƙyale shi aka yi gagara, musamman gwamnati. Ka gagari gwamnati sai dai in ƙyale ka te. Kuma wannan abubuwa da suke faruwa, na faɗa nake cewa me gwamnatin take gudu wajen amfani duk da wata dama ta ga ta kawo ƙarshen su. Da ce watakila kullum abin da muke kalla yanzu muka gama maganar fitina ta ƙasashen yammacin duniyar nan wanda su suke haddasa fitina lokuta da yawa irin wannan lamuran.
Ki ta murmura Su kudunduno ta.
Ki murmura. Su kudunduno ta. Watakila wala Allah gwamnati tana ganin in ta yi abu ko America ko Ingila ko wasu ƙasashe na yammacin duniya za su yi mana ca su ce mun yi abin da ba daidai ba. Da ce to su ma a ƙasashen su sukan bari wani mutum ya zo ya gallabe su, matuƙar zai ɗauki gabaran ɗaukar matakin da zai kawo cikas ga ci gaban ƙasa da muradunta da buƙatar ƙasa. Ta ce a'a. To don haka ni kullum abin da nake faɗa, gwamnati in za ta ɗauki mataki akan wanda ake ganin baya so ƙasa ta zauna lafiya, 'yan tsiraru su hana miliyan al'umma zaman lafiya.
To ai watakila hakan ba za ta yiwu ba ne saboda la'alla tun da yanzu tsari ake ciki na demokradiyya.
Ko demokradiyya an fi Amerika demokradiyya ne da kirarinta.
Ba tsarin mulkin soja ba.
Na ba da misalin lokacin da irin su Al Capone suka gallabe ta da irin su family ɗin Gambinos na masu laifin nan da suke New York. Kin san su da 'ya'yan gidan Gambinos yadda suke, idan aka yi DNA test ɗinka, in dai ka ji tsoro a cikin family ɗinsu, sun ce a je a yi DNA test na gwajin ƙwayar halitta, ba ɗansu ba ne.
Ba halastaccen ɗa ba ne.
Ba halittaccen ɗa ba ne.
Kai yasa.
Saboda tsabar criminality da aikata laifi. Amma sai da gwamnati ta yi maganin su. Babu mutumin da zai zo ce zai gallabi al'umma a ce al'umma za ta saki ta ƙyale shi. Wannan wani abu ne wanda yake yanzu ma da suke cewa ai wai sun yadda a yi zaɓe a Najeriya, abin ya bani dariya.
Yaro ya ga haƙori.
Yaro ya ga haƙori, wai sun yadda a yi zaɓe a Najeriya, su a ina suke? Kuma in wannan suka faɗa, tun da nake karanta tarihin secessionist movement da ake a duniya na tawari, ban taɓa ganin marasa kan gadon na yan IPOB ba. Kin san dalili? Ba inda suka yi iyaka, duk a cikin gida suka yi iyaka da junansu. A ina ake yin wannan?
Ta mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ado Haruna Muhammad daga nan Kurna Babban Layi.
To muna tare da kai, Malam Ado.
Da Allah ni Baba Bash nake so in tambaya. Baba Bash, ka ce mana kai ko gezo ba ka yi akan yadda shugaba Muhammadu Buhari yake cewa zai gudanar da sahihin zaɓe. To Baba Bash, mu abin da yake damun mu yake sa muke dan tunani abu biyu ne zuwa uku. To da yawa gwamnati mun san tana amfani da damammakinta da ƙarfin da take da shi. Sannan Baba Bash, akwai shugaban jam'iyya wata magana da ita kanta tana girgiza mu, yake cewa abun kunya ne shugaban kasa ya bari jam'iyyarsa ta faɗi.
Na'am.
Saboda haka Allah mai da baba gida lafiya.
E to ai ya sunansa ma daga Kurna ko?
Eh, Ado daga Kurna.
E to ai Ado, abin da za mu kalla, shi shugaban kasa la'akari da wani abu guda. Da adalci bai yi adalci ba lokacin da Jonathan yake riƙe da karagar mulki, da shi ma bai tunanin zama shugaban kasa ba. Kuma wannan wani abu ne wanda yake so ya shahada ƙarshe a demokradiyya, duba da irin abubuwa na ƙorafe-ƙorafe da suka, musamman akan yadda waɗansu da yawan 'yan Najeriya suke ganin alƙawura guda uku da lokacin yaƙin neman zaɓe bai cika su ba. To wataƙila shugaban ƙasa ai zai so a ce ya yi shahada ƙarshe a demokradiyya, ya kuma yi ƙoƙari. Kuma abin da ya sa na ce ban yi gezau ba a cikin tambayar ka tana da muhimmanci, Ado. Saboda duk mutumin da ya je zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi alkawari, ya ci laya, ya yi furici, ko da ba a rubuce ba, ya ce gwamnatinsa ba za ta yi amfani da barauniyar hanya wajen miƙa mulki ga wanda ake ganin ba shi al'ummar Najeriya suke yi ba. To kaga duk mutumin da ya san ɗabi'u na irin waɗannan manyan ƙasashen, duk wani shugaba da ka sani yana kallon sa in yana abu. Na tabbata wannan alkawari ne wanda ko da ba a yarjejeniya aka yi sa a takarda ba, a baki ɗin ma kamar haka ɗin ne. Ba na jin shugaban ƙasa kamar yadda ya furucin nan zai sauka daga layi. Kuma aka tsaya, mecece tambayarsa ta biyu a gaba? Za ki iya tuna?
Eh, na manta saboda ina tsitsinto wasu saƙonni a nan.
Eh, sannan kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa duk wata magana da shugaban jam'iyya zai yi cewa ba daidai ba ne shugaba mai mulki ya bari jam'iyyarsa ta faɗi. Shugaba Muhammadu Buhari ba ya da wani stake a nan gaba, ba zai zama gwamna ba, ba zai sake zama shugaban ƙasa ba. Ba na jin ma a tunanin sa yau ko da wani mukami ka bashi irin na manzo na musamman din da ake kira envoy, wanda ake ba irin su Obasanjo a ce ka je ƙasa ka sasanta kaza, ina gani yana da buƙatar lokacin ya huta.
Saboda haka wannan abin da ake faɗa, masu jefa ƙuri'a su ne suke da magana. Kawunan 'yan Najeriya fa, daga cikin lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu, 1998, shekara ta 1998 zuwa yau, an samu wayewa a tsakanin su kansu masu jefa ƙuri'a. Saboda haka masu yin hisabi da tabbatar da kowane ne zai zama shugaba, masu jefa ƙuri'a wanda suke riƙe da ƙuri'unsu su ne wanda za su tabbatar da makomar kowace jam'iyya da kowane ɗan takara wanda ake ganin zai zama shugaban ƙasa. Still da ina da kyakkyawan fatan shugaba Muhammadu Buhari zai kai bantansa a wannan alkawari.
To mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Kamar mai biro yan daɗa sunana.
To Haji Kabiru, muna tare da kai.
To amma Baba Bas ne kai na kamar makamanciyar tambayar da wannan yayi. Mai gina ruwan ƙasa a bayanin cewar a wancan zaɓen ma duk wanda ya ci a bashi. To amma kuma sai ga kamar wasu jihohi an tsoro mana da an kunkulo su. Kuma kunkulo su ana kundin tsarin mulki da ba mu cika jin ana yayatawa ba. Sai muka ji kuma shugaban nan ma ya shiru. Aka zo aka yi yanda aka yi, mutanen duniya na gani, kuma daga baya mutane suka so a yi magana lokacin da ya kamata ya maka da ilimi. Kana ganin wannan ba zai kaɗa mana ciki ba?
Ai
Muka cewa dai Allah daidai za a ce mana mu 'yan Najeriya.
A ai kar ciki ya kaɗu. Kuma ita rayuwa ta ɗan adam akwai abin da Bature yake cewa komai is dynamic, ba abin da yake tsayawa, babu canji. Kuma kullum rayuwa canjawa ɗan adam take, dabaru ƙara yaɗuwa suke, kuma kai ƙara wayewa yake. Kullum ba yadda ake za a kasance ba. Amma kada cikin ya kaɗu, mai kyakkyawan fata a samu wannan canjin wanda shi ya furta da kansa.
Ta mita 93.1, Alkasim Isa Raji Saji Rano a dandalinmu na Facebook ya ce tambaya tashin menene ya riƙe mu kan macijin ne? To na kasa ganewa.
Ko wajen rubutun ne.
To wajen rubutun ne.
Dan kin san akwai rubutun da ya kamata wanda zai aiko sako ya aiko saƙon da za a fahimce shi, yadda za a bashi amsa da zai fahimta shi kanshi.
Ya ce wannan kuma garkuwan Abdullahi Ungogo garkuwan a dandalin Facebook ya ce tambaya ta ita ce, mai ya hana haɗin kai a tsakanin Larabawan Afirka da baƙaƙen fatan Afirka? Na fashin kamar basa ya fahimci kamar ba a magana da yawu guda.
3.1 a zangon FM Arewa.
To ai shi haɗin kai idan ka duba ba ma magana Larabawan, kai Larabawan Afirka ma kake magana. Su kansu Larabawan yanzu bari a bashi misali daga gabas ta tsakiya. Ai yau rashin haɗin kai a tsakanin Larabawa 'yan uwansu ya jawo waɗannan Turawa suke musu kwasa karan mahaukaciya. Idan ka dubi lokacin da aka yi yaƙin Saddam Hussein, Larabawan da suka goyi da bayan a yaƙi Balarabe ɗan uwansa su suka fiya, saboda sun riga sun ɗamfara da cewa kamar idan babu goyon bayan Turawan nan su ma ba za su samu rawar gaban hantsi ba, duk da suna da ɗimbin dukiyar da su kansu Turawan sun dogara da irin wannan dukiyar. Saboda haka rashin haɗin kai kake faɗa, ba ma Larabawan Afirka da baƙaƙe ba, Larabawa da Larabawan ma a sauran yankuna na duniya da suna da haɗin kai da abubuwan da suke faruwa a kansu da yanzu ba a yi.
Ta mita 93.1 ƙarin saƙonni kafin mu yi sallama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malama Khadija tare da Bashi, barkan ku da wannan lokaci.
Na'am.
To alhamdulillah, kai tsaye kuna tare da Habu na Ibrahim Taku da ke garin Zabaina Inusa. To Malama Khadija, ni kaina ina bayan Bashi, kamar yadda su yan ƙungiya iPhone ɗin nan suke nema kamar su razana mutane. Shi fa dan adam ya tabbata ba wanda ya san abu sai Allah. Za ki ga kamar ana rikida mutane, a'a zaɓe za a yi ko ba daidai ba. Shi Allah in ya ba mutum abu, duk nisan wajensa ba zai je ya ɗauko shi tare da ya dawo, ko kuma a'a yana kan hanyar bacin ya ɗauko wannan abu, wannan abun kuma ya faɗi. Kin ga Malama Khadija, ba abun da zami sai dai mu ba Allah lamarinsa. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ko ta lafiya daga Abu na Ibrahim Takulu bai na Inusa.
To madalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To gurgurza Khadija da ba shi fata alkhairi a gare ki. A kai sai kuna tare da addini na bazawara da ke unguwar cikin Fulani ɗan ƙungiyar Kurna ina muta.
To.
To a gurguje.
A gurguje, a tarihi shin ba a samu shugaban kasa Najeriya wanda zai taka wannan ƙungiyar tsirarin mutanen ba birki ba? Domin kuwa za ka ga cewar idan muka yarda shi za mu ga cewar suna tayarwa da su kanmu 'yan kasa hankali, domin ba ma jin daɗi yadda za mu ga cewar 'yan tsiraru ne su, amma kuma gaba ɗaya sun bi sun dama ruwa gaba ɗaya. Shin ba shi idan dai har akwai wanda ya taɓa taka musu birki, wane ne? Sannan kuma in dai har akwai wanda ya taka musu birki, ba shi to yanzu shugabannin mu ne yanzu ba su da zuciyar ne ko kuma a sun ƙyale su ne kawai su ta haushin su? Sannan tambaya ta ta ƙarshe, babu bashi, Khadija kana ce mata ɗaya kuma kana ce mata uwa ɗaki, shi wannan suna ka ba da mu dinga gaya mata mata alheri a gare ka?
Duk wanda ka ɗauka a cikin guda biyun haka ne. Ta zama 'yata yanzu saboda ɗan yayana Buhari Alhaji Ado Ashana ya auri Khadija, saboda haka ta zama 'yata. Amma kuma kafin ta zama 'yata ni ne uwar ɗakin da ita, ba wanda ne yar wanda ka zaɓa an ka ɗauka ni ma na baka shi.
Duk inda ta faɗi sha ne.
Inda ta faɗi sha ne. Sannan kuma 'yan IPOB ɗin a wannan tsarin gwamnatin suka bayyana suke gabatar da irin wannan atrocities ɗin na rashin kirki da ta'asa a cikin wannan wa'adin da gwamnatin take ciki daga shekarun da Buhari ya zama shugaban ƙasa zuwa yau. 'Yan IPOB, ka san akwai bambanci da irin su 'yan MASSOB wanda yake so ya nuna. To su 'yan IPOB ɗin waɗannan yanzu suke zamanin su a wannan gwamnati. Saboda haka da gwamnatin za ka yi musu hukunci, ba da sauran gwamnatocin baya da kake tambaya ba.
To masu sauraro, a nan muka kawo gaɓar ƙarshe a cikin shirin mu tattauna na yau.